ما يعملون.
Da aya ta biyu don da waɗannan ayoyin zan rufe insha Allah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw.
فتحنا عليهم بركة.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Waɗannan ayoyi guda biyu suna mana magana ne akan wato yalwa arzikin duniya. Aya ta farko ta ce Yahudu da Nasara su ne Ahlul kitabi. Walau annahum aqamut taurata, da sun tsaye da shari'a Allah da ke cikin attaura, wal injila da injila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da qur'anin nan da ya zo musu daga wurin ubangijinsu, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ya ce wallahi, sai da aka salamu da kasan, wallahi da sun ci da ainihin wato daga saman su da ƙarƙashin ƙasa kawawansu, wato da Allah zai buɗe musu arziki baki ɗayan shi na sama da ƙasa. Yawa haka kuma Allah madaukin sarki ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da a ce mutanen alƙaryun da aka halaka can da sun yi imani suka ji tsoron Allah, da za mu buɗe masu albarkatun sama da ƙasa baki ɗaya. Allah ya mana alƙawari jama'a. Allah ya mana alƙawari cewa da za mu ɗabbaka shari'a musulunci 100%, to sai kowa ya azurta, sai kowa ya wadata. Da ba za a yi talaka ba, babu talaka. Wannan kuma mun gani a tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauki daga cikin manya-manyan waɗanda sun kafi kowa talauci cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Abu Huraira. Amma a Meloniya ya rasu. A Meloniya ya rasu. To haka duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suke. Mun ga labarin Sa'ad bin Abi Waqqas a cikin hadisi, wanda zai rasu ma amma bai san abin da zai yi da dukiya ta yi ba ko? Yana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ko in yi wasiya da in yi sadaka da dukiyar nan. Ai bai, ai a Makka bai da ko sisi. Ko sisi ba shi da shi a Makka, amma kaga yanzu yana da dukiyar da bai san yadda zai da ita ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mallaka musu duniya ne gabaki ɗayanta. Saboda inda ba don Sayyidina Umar ya taka burki ba, to da yau duniya gaba ɗaya hannun jikokin sahabbai take. Tunda ai kaga yadda an ka faru, in an ka ci ƙasa da yaƙi sai a rarraba a ba kowa wani ɓangare. In an ka kuma ci wani gari da yaƙi sai a rarraba a ba kowa wani ɓangare, duk waɗanda na je yaƙi. To shine da an ka zo an ka ci Sham, an ka ci Iraq, an ka ci Masar, sahabbai suna ji dibin a zo a rarraba. Sai da Umar ya ce jama'a ina da shawara, in mun ka ci gaba da raba ƙasa haka za a waye gari wata rana mutane za su zama ba su da wurin zama, duk za su zama 'yan haya bisa ƙasa. Saboda haka ina ba da shawara, in kun yarda, ku ne sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kun yarda daga yanzu duk ƙasar da an ka ci a batta ƙarƙashin gwamnati, amma a raba sauran dukiya. Suka ce eh gaskiya hangen ka da kai, hangen nesa ka da kai yayi ƙwarai da gaske. To sai an ya zama cewa daga nan sai an kamar yadda cewa duk ƙasar da an kaci ƙasa ta gwamnati tana hannun gwamnati, ta duk musulmi ce, amma wato sai a raba sauran dukiya. To da an ci gaba da rabawa, da yanzu duk ƙasa ta jikokin sahabbai ce, sai dai kowa ya haya. To ashe kaga gaskiya ne kenan Allah ya mallaka masa sahabbai duk ƙasa. Saboda mi? Albarkar shari'a musulunci da sun ka ɗabbaka. To saboda haka jama'a, a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ruwa da an halicci duniya duk ruwa na da daɗi. Abin da yasa ruwa ya fara bauri da ruwa ya zama yana gishiri ko kanwa da sauransu zartsi, sadda ɗan Adamu ɗaya ya fara kashe ɗaya, wannan jini da ya zuba shi yasa jini ya fara, ruwa sun ka fara zartsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da duk 'ya'yan itace ko wani daɗi gare shi, ba a fara samun masu ɗaci ba da masu bauri da sauransu sai saboda wannan jini da an ka zuba ba bisa ka'ida ba.
Na'am.
Ka gani, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da fari da ainihin wato tsadar kayayyaki da takaituwar amfanin gona da sauransu da sauransu, duka zunuban da mutane suke aikatawa ne yake kawo su.
Subhanallah.
Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
To yanzu jama'a, idan aka yi fari ko kuma kurmi ya koma daji, hamada ta kwararo, ya zama ƙasa ba ta noma, ko kuma ya zama cewa kasuwanci ya roshe, mutane sun rasa jari da sauransu, duk dai hanyoyin tattalin arziki gaba ɗaya da albarkatun ƙasa sun ka rufe. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, kamar yadda wannan aya ta faɗa, dukkan laifukanmu ne yake jawo wannan matsala.
Subhanallah.
To idan mun ka rasa abinci, dabbobi sun ka rasa abinci, tsuntsaye sun ka rasa abinci, kowa ya rasa abinci, wa ya jawo wannan rashin abincin? Eh? Mu ko? Saboda ɓannar da muke a bayan ƙasa ko? Yawwa. To da mun bi shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita daga wurin Allah, to duk waɗannan ƙofofi na arziki sun ka buɗu, kowa ya yalwata, da mutane da aljannu da dabbobi da tsuntsaye da kowa, kowa ya yalwata. Jama'a, ba a shiga cikin albarka ba?
An shiga.
Ashe zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga kenan rahama ce gaba, rahama ce ga kowa da kowa.
Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda abin da ya zo da shi, da an bi shi da kyau, to da albarka za ta zagaye kowa da kowa. In rufe muku da labari. Umar bin Abdul Aziz, ɗaya daga cikin sarakunan musulunci, saboda tsananin yadda yalwa ta yi yalwata a ƙasar musulunci, an ka tara zakka.
Na'am. Na'am.
Sarkin musulmi ce a je a raba zakkar nan. An ka je ka diba ga lokacin musulunci yana mulkin rabin duniya, amma an ka zagaye kakaf ƙasar musulunci.
Na'am.
An ka dawo ma sarkin musulmi, an ka ce ya khalifa, babu mai karɓar zakka, saboda kowa ya azurta, kowa ya zama mai arziki, babu ba mai son zakka.
Allah. Subhanallah.
Sai halifa ya tara malamai, ya ce malamai, to a bani fatawa, ya zan yi da zakat saboda babu mai karɓa? Shine malamai sun ce to yanzu dai abin da za a yi shine a sai abinci a riƙa zuwa a aje bisa duwatsu da sauransu saboda tsuntsaye su samu abinci.
Allah akbar.
Ka taɓa ganin arziki irin wannan? To wallahi wannan ƙasar da muke bisa gare ta yanzu, a lokacin da Shehu Dan Fodiyo ya kafa daular musulunci, an yi irin wannan arziki.
Allah akbar.
An yi shi, an yi shi.
Tarihin ya maimaita kai.
Eh, kuma wannan abin da nake gaya muku, Bature ne ya rubuta littafi, na karanta shi a ciki, ba musulmi ya rubuta shi balle a cikin yake. Bature ne ya rubuta, yana bayanin yadda in za a fita jihadi, da yake sarkin musulmi na fita duk shekara, na fita jihadi. To sai ya ce sarkin Kano da sarkin duk sarakunan musulunci, kowa ga yawan dinarin da yake kawowa, gwal-gwal wanda yake kawowa na taimako ga jihadin da za a fita. Shine na lissafa na ga cewa yanzu babu kashi 1 bisa miliyan na wannan dukiyar da an ka faɗa
Subhanallah.
wadda ake kawo tun da zinare ne. Cikin kunan wanda ya taɓa ganin zinare in ban da sarƙa mata, ba ban da sarƙa mata, wanda ya taɓa ganin kwaban zinare, dunkulen zinare, ya ɗaga hannu.
Akwai malam baban gida ya ce shi
Dunkule.
To ai shi kai, ai shi abin ga gani, kai zinaren ne kake gani dunkulalle ne ko?
dila ne.
Eh, to ko irin kuɗin.
Haka. Lalle.
To diba irin wannan su ne sarakuna ka kawowa Sakkwato domin a tattara a yi jihadi.
Na'am. Na'am.
Yau in kan lissafa kuɗi, za ka iske cewa mutum nawa adda irin wannan kuɗi.
Subhanallah. Ba.
Kamar sun kuru kenan ko?
Yawa, eh, da sauransu. Kaga yanzu kai kana tunanin cewa wannan ƙasar da muke a kanta an taɓa yin irin wannan dukiya?
Gaskiya.
Amma an taɓa yin ta, kuma aka tabbatar da adalci. Clapperton ya rubuta cikin littafin shi ce, na zo ƙasar sarkin musulmi Bello, na iske ana shari'a da Ƙur'ani, kuma na iske cewa tsohuwa za ta tashi daga farkon ƙasar zuwa ta ɗauke da kwandon zinari a bisa kai, amma dare da rana ba wanda zai tarbe ta bisa hanya, babu 'yan fashi da makamai,
Subhanallah.
ba 'yan fashi, da adalci da zama lafiya da yalwa arziki Da zumunta da sauransu da sauransu, duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da su cikin shari'a shi.
Subhanallah.
Ashe zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama rahama ba? Ya zama rahama. Yanzu kuma mu ne mun ka tunkuɗe maka mu wannan rahama. In muna so mu ga rahama zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne gare mu, mu tabbatar da shari'ar musulunci 100%. Idan muka tabbatar da shari'ar musulunci 100%, to za mu ga yadda rahama take tafiya da ƙafafunta.
Subhanallah.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Amin, masha Allah. Alhamdulillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya ba mu iko na amfani da abu da malam ya faɗa. A daidai wannan lokaci, a Sheikh Aminu Aliyu Gusau, shugaban ƙungiyar Tajdidul Islam ta jihar Zamfara, shine gabatar da wannan muhadara, a kuma mataimakin shugaba na ƙasa wanda ya gabatar da wannan muhadara a daidai wannan lokaci mai taken Annabi Rahama ne. Allah ya kamara mana rahaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa manzon Allah ya taimake mu a kowane lokaci. A daidai wani lokaci, kamin in mai da abin magana ga malam domin ya ɗan yi tsokaci sai a yi addu'a. Akwai saƙo Jama'atu Tajdidil Islami ta jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin shi malam suna gayyatar al'ummar musulmi zuwa wajen to alƙashin jagorancin alƙali Sanusi Magami, suna gayyatar al'ummar musulmi zuwa wajen wa'azin goron sallah mai taken "Mu gudu tare mu tsira tare", wanda zai gudana a ranar Lahadi 24 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijirar fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 14 ga watan 5 shekara ta 2023 miladiya. Za a gabatar da wannan muhadara ko kuma wa'azin goron sallah a masallacin Juma'a na Salahuddin Ayubi da ke cibiyar da'awa ta Imamu Shahid Hassanul Banna, tsohuwar Kara, Gusau, jihar Zamfara, da misalin ƙarfe 10 na safe. Ana gayyata dukkanin yan uwa musulmi kuma da fatar za a samu damar halarta. Da wannan zama da abun magana zuwa ga Sheikh Malam Yakub Abubakar Bauchi, shugaban ma'asasa Imamu Malik da ke nan fi a wato Janyo ta Gabas, domin ya gabatar da ɗan ta'aliki, daga bisani sai a rufe.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Malam, muna godiya bisa ga wannan gudunmawa da aka bayar. Allah ya saka da alkhairi. In muka ɗauki bayanan da malam ya mana a ƙarshe, malam ya tattara bayanin wuri ɗai, ya kuma kalli yanayin da muke rayuwa a ciki da wahalhalun da muke sha, sai ya yi kuɗin goro gaba ɗai. Yana da kyau mu ƙara zaunawa mu yi bitan wannan karatu da aka yi, kasancewa an riga an ɗauke shi. Ƙarshe saƙon da malam yake bayarwa saƙo ɗaya ne a dunƙule, shine mu tattara hankalinmu gaba ɗai. A jiya ga wadatan da aka samu, a yau kuma an ci gaba amma wadatan babu ta. To me ya jawo mana? Abin da ya jawo mana mu muka jawo kanmu. Wajibi ne mu yi karatun ta natsu, mu gane wannan haƙiƙanin na bayani, faɗin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine rahmatan lil alamin. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi bisa ga wannan daqa'iqul ulum da aka tono mana a wannan wuri. A ƙarshe, kafin malam ya karkare, yana mana maganan cewa abu na farko da ake so mu yi, mu ɗiyanta Allah shi kaɗai. Sa'an nan mu ba kowane wato mutum haƙƙin da Allah ya bashi. Kada mu tauye ma kowa haƙƙi. Idan muka kalli maganan da malam yake yi, kwatankwacin misali, ba a son a haɗa Allah da wani. Allah ya baka ka ce wani ne ya baka. Wannan kaga ya saba ma hankali, ya saba ma tunani, kuma ya saba ma karantarwar addinin musulunci. Domin Ubangiji subhanahu wataala ba a haɗa shi da kowa, ba a shirka da shi da kowa. Idan muka kalli abin, sai mu ga mu kanmu muna jin zafin a mana shirka. Yanzu misali, kana da gida, kana da mata, ka je ka yo cefa ne, sai ka ga wani ƙato shi ma yo cefa ne zai shiga, ce ai sai mu shiga. Ah, ina za ka da wannan cefa ne? Ce zan kai wa mata. Ce a matan mu ne. To Allah za ka ji daɗi? Kaga baka son a yi shirka da kai. Misali, in muka ɗauki a zamantakewa mu ma ba mu buƙatan shirka. Yanzu misali Zamfara, gwamna nawa ake a Zamfara? Guda. Sai aka yi gwamna biyu. Don Allah za a zauna lafiya? Kawai gobe sai ka fito ka tara jama'a ka ce kai ne shugaban ƙasar Najeriya. Kana ga gwamnati za ta ƙyale ka? Dole ya kanka za a yi.
To Ubangiji subhanahu wataala da ya ce kada mu haɗa shi da wani, to sai mu fara ganin girma irin na Allah, kuma shi ya halitta ya samar da komi, ya sa mana wannan dokan ba mu bi ba. Amma kai da ba kowan kowa ba yanzu an haɗa maka kishiya kuma ranka ya ɓaci. Ashe kaga kenan babu wanda ya kai Allah haƙuri, domin ba dan haƙuri na Ubangiji ba da ya share mu gaba ɗaya. To amma a ƙarshe malam ya nuna mana cewa mu daure, mu cije, mu dawo akan tsari na shari'ar musulunci. In mun kalli kisan da ya ba mu na Shehu Usman bin Fodiyo ta gamma da Allah bi rahmati, Shehu Dan Fodiyo lokacin sa babu ittisal, babu sadarwa gaba ɗaya, babu duk wasu abubuwa da ake gani na ci gaba, su mota har keke babu shi lokacin. Amma kuma Allah ya ba su nasara suka shimfiɗa adalci. Har Shehu Dan Fodiyo yana faɗa nasmu ala kullil wara bisamumihi wa nasudu bainahumu bisudadi Ahmadi. Yadda Annabi Muhammadu ya bar duniya ya seta komi, haka Shehu Dan Fodiyo ya ce mu muna godiya ma Allah mun kwatanta yadda Annabi ya ce ai. To kuma in muka kwatanta a yau a cikin gidajenmu Allah zai ba mu arziki, a cikin ma'aikatunmu Allah zai kawo arziki, a cikin garuruwanmu ba arziki ɗaya ba Allah zai kawo mana dawwammamen zaman lafiya. Wanda in ba ku mance ba kamar yau wajen shekara 40 kenan malam bai da wani abu da yake faɗi wanda ya fi a dawo akan tsarin shari'ar musulunci, wanda ko yau Allah ya karɓe shi da shi za mu tuna shi. Duk wanda za mu je magana a dawo kan tsarin shari'a mu wallahi sai mun tuna da shi. Kuma a yau in Ubangiji ya karɓi wannan magana ta malam ya ɗabbaka mana ita, to malam yana da kaso mai tsoka a cikin wannan tafiya. Domin akan a dawo kan shari'ar musulunci an ɗaure shi, ya yi zama kurkuku gidan yari, ya sha wahalhalu kala-kala da shi ma ba zai iya tunawa da wasu abubuwa ba. Amma a ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya bashi sabati har yau bai canza ma abubuwan da yake faɗi shekaru 40 da suka wuce ba. Wannan yake nuna mana Allah ya karɓi ayyukan da aka yi, Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Malam Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi amfani da abubuwan da malam ya faɗa. Kuma muna roƙon malam kowane lokaci gayyatar mu ta zo muna bara sai a taimaka a zo a ƙara ci gaba da amfanar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Dukkan jama'a da suka hadarta wannan wuri Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa da suka zo sati biyu da suka gabata ba su samu hadartan, ba su samu jawabi na malam ba, insha Allah a yau duk sako zai isa ma kowa da kowa. Allah Maɗaukakin sarki kai mana muwafaka. Ɗazu daga gida wasu yan uwa sun kira ni cewa sun dawo masallaci sai suka ga an ɗora saman shafin mu na makaranta cewa yau ba ni zan yi karatu makaranta ba, me ke faruwa lafiya? Sai nake ce musu a Malam Aminu Aliyu ne zai zo ya gabatar da karatu da muke yi duk shekara. Sai suka ce mutu ai sun ma san shi, shine ake sa tafsirin sa Nagarta gidan rediyon Kaduna. Ce musu shine. To kaga a nan yana ƙara nuna mana irin tsayin daka da su malam suka yi cikin wannan lamarin. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon bin bayan su, mu ma Allah ya ba mu ikon kwatantawa. Allah maɗaukin sarki ya yawaita mana iri-irin su cikin wannan gari da wannan jiha da wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Allah ya yi mana muwafaka. A ne ya kamata mu dakata saboda al'umma za a rufe mana da addu'a saboda lokaci yayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Da wannan zan mai da abun magana ga Alhaji Bello domin ya ruhe mana wannan majalisi da.